Jama'a masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta. A cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda labarin Shehu da mu'ujizarsa sai mu gaya wa wani, ba dai wani ya gaya mana ba. Aku ya ce, ranka ya daɗe, ai ka san wuyar al'amarin gare shi. Komai abin mutum in ya san wani bai san wani ba. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Musa ya ce, to faɗa min wannan labari in ji ko na tuna da shi. Wata rana sa'ad da Shehu Ɗan Fodiyo na Sifawa, sahabbansa suka taru ana taɗi. Daga nan sai wani daga cikin sahabban Shehu wanda ake kira Umaru Ma'alkamu ya dubi mutane ya ce, kai, ina ko son goro, ko akwai wani mai ɗan tsalli ya bani in ciza? Mutane duka suka ce ba mai saura. Shehu na kallon su ya kamar bai ji ba. Sai can har an saki wannan magana, ya dubi Umaru Ma'alkam ya ce, tashi mu je shan iska bayan gari. Umaru Ma'alkam ya ce to, ya tashi suka tafi, Shehu na gaba yana biye. A lokacin nan ko la'asar ta yi sanyi. Da fitar su ƙofar gari, sun ɗan taɓa tafiya kaɗan sai suka kai ga wani ɗan rafi, suka sa ƙafa suka tsallake, sai suka isa wani daji. Umaru Ma'alkam ya dube shi, bai ga komai ba sai itatuwan goro ko'ina. Shehu ya dube shi ya ce, ka ce kana son goro, to ga su nan, ɗebi iyakar abin da kake so ya ishe ka. Umaru Ma'alkam ya shiga ɗiba yana mamaki, ashe akwai dawan goro kusa da Sifawa ba a sani ba. Ya cika aljihunan sai ya ce wa Shehu Ɗan Fodiyo, ai wannan ya ishe ni, Allah ya gafarta malam. Nan da nan suka tsallako ɗan rafin nan suka komo gida. Ana nan bayan 'yan kwanaki kaɗan, goron da Umaru Ma'alkam ya ɗebo tare da Shehu ya ƙare. Da ya ga dai dawan goron nan ba nisa gare shi ba, sai ya tashi shi kaɗai ya kama hanyar da suka bi da Shehu, yana sauri ya je ya ɗebo kafin hantsi ya yi zafi. Ya yi tafiya, ya yi tafiya har rana ta take tsaka, bai ga ko alamar ya kusa da wurin ba. Sai ya yanke ƙauna ya juyo, kafin kuma ya iso sai la'asar ta yi sanyi sosai. Da isowarsa bai zame ba, sai wajen Shehu suka gaisa. Ya dubi Shehu ya ce, kai, yau na ga tasku. Shehu ya ce, me ya same ka haka har kake yaba wahalar da ka sha? Umar Ma'alkam ya ce, ai tashi na yi tun safe wai in tafi dawon goron nan da muka je da kai shan iska ran nan bayan gari, in ɗebo goro. Na yi tafiya har Allah ya gajiyar da ni, ban ga na kai ko ɗan rafin nan ba. Da na ga rana ta yi tsaka dai, sai na rufa wa kaina asiri na dawo. Kaga tun sa'an nan isowa ta kenan, ko ruwa ban biya gida na sha ba. Shehu Ɗan Fodiyo ya dube shi ya yi murmushi ya ce, da ka san inda muka tafi ran nan, da baka ce za ka bi ba. Ai cikin dawan Gwanja ne na kai ka ka samo goro. Umaru Ma'alkam ya riƙe baki. Shehu ya ce, ka ga ɗan rafin nan da muka sa ƙafa muka tsallake kafin mu shiga dawan goron nan? Umaru ya ce, i, na gani. Shehu ya ce, wannan ai kogin Kwara ne. Umaru Ma'alkama bai samu ta cewa ba, sai ya kaɗa kai kawai ya ce, Allah ya ba mu albarkacin ku. Da Musa ya ja ka sai ya ce, ab, wannan ai ina tsammanin ma shi na fara ji cikin mu'ujizojin Shehu Ɗan Fodiyo. Inda zan baka wani labari, an yi wani sarki nan arewa wanda ke da ɗa auta da ba a taɓa ganin kyakkyawa irinsa ba. Da fari dai gashi bai cika ƙyamushewa ba, shi kuwa ba kakkaura ba. Haka nan wuyan nan nasa sai ka ce goran nono, idanunsa ko fari fat sai ka ce madara, gashin kansa ma abin kallo ne, don sai ka ce mai yake shafa masa. In ko har yayi dariya, kaga haƙoransa, wayyo Allah, ƙafafunsa kuwa. Musa ya ce wa Aku, kai, dan Allah in za ka ba mu labari, ka ba mu mu sha, in ko ba ka ba mu, ka ƙyale mu. Aku ya ce, a'a, a bar ni in gyara labari na yadda zai yi daɗi. Wata rana sarki ya hau duk da mutanensa don ya kewaya ƙasarsa, ya buga musu haraji. Suna cikin tafiya, autansa ya janye wani baransa, suka riƙa ja da baya, suna son a wuce, su kuma suna son su yi labarin duniya. Ko da suka ga rundunar sarki ta ɓace, sai suka yi ta taɗinsu suna ƙyalƙyatawa suna tafawa. Suna cikin haka sai suka isa wani ɗan ƙauye.
Wanda sarkin dan ya riga ya wuce tuni. Da suka ga azahar ta yi, sai suka sauka don su yi sallah. Baran nan ya tafi gidan mai gari ya gaya masa ga ɗan sarki nan zai yi sallah a garinsa. Da bayin nan na waziri suka ga gashi har asuba ta yi, Musa ko motsawa bai yi ba, balle su samu damar gama mashi aiki. Sai suka sake shawara, wani daga cikinsu ya zo ya durƙusa gaban Musa kamar mace ya ce, "Ana kiran ka cikin gida." Musa na tsammanin baiwarsa ce, sai ya ce, "Je ki, ina tafe." Ya koma aku ya ci gaba da labari da yake bayarwa, ya ce ya yi ta jansa don kada ya ƙare gari bai waye ba. Musa zai tashi. Da baran ya wuce, sai ga wata yarinya kamar 'yar Larabawa ta fito daga wani gida kusa da masallacin tana leƙowa, kai duk sai wurin ya haske. In ka dube ta sai kai tsammanin ba ta cin abinci, don ba alamar ciki jikin nan nata kuwa na rantse har da girman ka yallaɓai, kamar in ka duba za ka ga ɓargon ɓargonta. Hancin ta ko sai ka ce ita ta yi wa kanta. In ka dubi idanunta sai ka rantse da Allah ba ta ƙiftawa, gashin ta ko. Musa ya ce, "Kai, ya isa haka, ina ji, ci gaba da labarin ka, ana kira na cikin gida." To masu sauraro, a nan za mu ɗiga aya a cikin shirin, sai ku tarbe mu a shiri na gaba domin ci gaban labarin.